Mu za mu rufe da maganganu guda biyu. Magana ta farko a mai daɗi ce wanda zan rufe da ita, magana ta biyu kuma marar daɗi. Bari mu fara da mai daɗin, sannan sai mu rufe kuma da marar daɗin. A yi haƙuri, ko kuma mu fara da marar daɗin tukunna mu rufe da mai daɗin. Shine kamar yadda wasu da yawa, musamman masu sauraron kafafen yada bayanai na zamani da kuma sauraron labaru, akalla ko da gidan rediyo ne, sun ji abin da ya faru a satin da ya gabata na kuskure da aka samu daga jami'an tsaro, suka wurga wasu masu bikin maulidi a wani ƙauye da ke cikin jihar Kaduna bom. A wannan al'amari ya tashi ƙura a ƙasar nan. To mu abin da za mu ce farko dai muna addu'a Allah gafarta waɗanda suka rasu. A ƙa'idar musulunci, ko baka tare da mutane, in aka ce an kashe su, wannan abin ka tausaya musu ne, ko da irin layin da suke kai, ko aƙidar da suke kai, ko tunanin da suke da shi, kai baka da irin wannan tunanin. Amma dai ka sani rai wani abu ne, tunda karuwa ta shiga aljanna saboda ta ba wa kare ruwa. Kuma duk yadda ɗan adam ya lalace, baka isa ka siffanta shi da kare ba, baka isa ba. Ka san cewa kare lalatacciyar halitta ce, amma wannan baghiya min bagaya bani Isra'il, karuwa ce, karuwar mata Isra'ila, in ji Annabi Muhammadu. Ba ma karuwa ce a cikin ko a cikin irin ku ba, a'a, daga cikin bagaya bani Isra'il, amma ta bawa kare ruwa ya rayu. Yasa Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Sai ce wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah ya ce daga yau kisan da ɗan annabi Adam yayi wa ɗan uwansa mun rubuta daga yau. Duk wanda ya kashe ɗan adam ƙwaya ɗaya, in ji Allah, ko ya sabbabar da wata ɓarna wanda take da alaƙa da kisan kai, Allah ya ce hukuncinsa kamar wanda ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Haka duk mutumin da ya taimaki wani rai ya rayu, to daidai za a bahi ladan wanda ya taimaka wa duk duniya suka rayu. Haka Qur'ani ya faɗa, wa man ahayaha fa ka'annama ahaya nasa jami'a. Wanda ya raya rai ƙwaya ɗaya kamar wanda ya raya duniya ne, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar wanda ya kashe duniya ne, in ji Allah, ba in ji ni ba. Dan uwa, irin waɗannan matsaloli suna faruwa a Najeriya. Haka kawai sai ka ji bom ya subuce ya faɗa akan wasu mutane, ka rasa meye ma'anar wannan abun. Yanzu shi bom ɗin a rasa inda kuskuren bom zai dinga faruwa sai akan sibiliya, sai akan fararen hula. Domin duk inda ake kuskuren jefa bom a Najeriya, akalla wannan shine na biyar. Ba a taɓa yin kuskure aka jefa akan 'yan Boko Haram ko aka jefa akan kidnappers ba, ba a taɓa wannan kuskuren ba. Kuskuren sai akan bayan Allah zai dinga fadawa. Wannan shine dalilin da yasa da yawa daga cikin 'yan Najeriya suke da alamun tambaya akan wannan matsalar da take faruwa. To ba su yadda cewa kuskure ba ne, akwai ganganci a ciki. In ma ka ga dama ka ce akwai shegantaka da iskanci a ciki. Jiya muna magana da wani bawan Allah, ana ce masa Mustapha Bakori, Al-Mustapha Bakori, wani mutumin abun nan ne, Katsina ne, yana zaune a America. Ya ce wallahi malam, jiya da daddare kusan ƙarfe 12, ya ce ina zaune a wani guri ina kallon bidiyon yadda aka yi kuskuren jefa bom ɗin, sai wata baturiya ta zo ta gani, ta ce, "What is this? Me ne haka wannan kake kallo?" Ya ce wallahi there is mistake, ya waye waye waye, wani kuskure aka samu a Najeriya, bom ya fada kan mutane. Ta ce, "Mistake?" Ya ce ƙwarai da gaske mistake. Ya ce ya rantse da Allah ya fi awa ɗaya na mata bayani ta gane wai kuskure aka yi aka jefa, ta gagara fahimta. Ta ce ta ya za a yi kai hankali ya ɗauki wannan maganar ma, mistake? Ya ce mata ai ga shugaban ma sojojin ya zo yana ba da haƙuri yana ita ce bai sauka ba har yanzu, bai yi resigning ba har yanzu. Wallahi tallahi baturiya ta ce har yanzu kuma bai sauka ba, a kashe kusan mutum 100 a ƙarƙashin ka, baka sauka a mulkin ba, baka sauka a shugabancin ba. Ta ce wannan wani irin ƙasa ne kuke da ita haka, lalatacciyar ƙasa. Ta dinga zagin Najeriya. Ya ce takaici da baƙin ciki, ya ce amma ya zai yi, ƙasar shi ce. Jama'a, a nan fa United Kingdom, a nan fa Ingila, shugabar kula da tattalin arzikin ƙasar a lokacin ta nairarsu ko kuma mu ce kuɗinsu ya ɗan faɗi da ƙwaya ɗaya. Kuɗi ne fa ya faɗi a kasuwar duniya da ƙwaya ɗaya. Ta yi resigning, ta ce ta bar aikin, ta ce ba za a yi amfani da ita a durƙusar da ƙasar ta ba.
Amma ku ta kashe bayan Allah, ku ta kashe bayan Allah, ba wanda ke damuwa. Mutane suna fama da bama-bamai, suna fama da bindigogi, suna fama da kama su da ake ana. Shekaran jiya waccar wasu za su gani a bidiyo a kan face ɗina. Na zo ina bayanin wata mata ta kai kwana 3 tana kira na, hankalinta a tashi. Wallahi wannan dalilin yasa na ji ya kamata bayan ni addu'ar da nake mata akalla in sanar da al'umma halin da suke ciki a musu addu'a. Na hau kan face ɗina ne bidiyo bai wuce na minti 7 ba ko minti 8. Ta ce ɗanta aka kama, direba ne, aka shiga da hijeji. Farko ta ce miliyan 25 suka kira cewa sai an ba su sannan a sako shi. Ta ce da magiya da buga waya da addu'a da wane ne Allah ya sa aka dawo naira miliyan 3. Ta ce malam idan na faɗa ma yadda muka haɗa wannan miliyan 3 wallahi sai ka tausaya mu. Ta ce yanzu suna kan hanya akan za a je a karɓo yaron. Jiya nake buga mata waya nake tambaye ta ina labari, ta ce da yaron da wanda suka yi kuɗin da kuɗin duk an sake riƙe su. What kind of this nonsense? Wannan wani irin rashin hankali ne? Mutane sun zama tamkar dabbobi, ba su da yanci, ba su da yanci. Kuma a hakan mutane su kuje ku jefa musu bom. Kuma wani rashin hankali da in dai a ƙasar nan ne, na rantse muku da Allah, kawai sai dai Allah ya kare ka, ba ka da wani mai tare maka wallahi in ba Allah ba. Minti 30 fa da jefa waɗannan mutanen bom, sun zo ƴan uwan suna tattara gawawwaki, suna ɗiban karyayyu da gutsurarru da ɓaɓɓallallu, suna ɗiba suna tattarawa, aka sake jefo musu bom na biyu. Bom biyu aka jefa 30 minutes bayan wannan na farko, na biyu ya sake sauka a kansu. Kuma duk wannan a kuskure, saboda ƙasar mu ba yanci, ba waɗanda suke ɗaukar mataki. Ku yi laifi, ku yi laifi, kun hana mutane ruwan sha, kun hana mutane titi, kun hana mutane magani a asibiti, dukiya sai ku ya ku. Wallahi ina jiya muku ranar da Allah zai ce muku azhabtum tayyibatikum fil hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi wa bima kuntum tafsuquna. Kun ci kun cinye daɗinku da walwala da wadaƙarku a nan duniya. Azhabtum tayyibatikum fil hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun ji daɗi, kun more, kun yi abin da kuka ga dama da ku da 'ya'yanku. Taron maulidi ina makami a hannunsu jama'a, in banda kayan katau-katau ɗinsu, ina makami a hannunsu? Wani irin military intelligence kuke da shi a ƙasar da za a ce a jefa mutane bom ga irin wannan ma'alumat ɗin akan sikirin kuna kallo, kuma ku zo ku ce wa mutane kuskure ne? Dan me yasa kuskuren bai faɗa kanku ba ko kan 'ya'yanku? Shi kuskuren sai kan bayan Allah zai faɗa. Muna addu'a Allah gafarta wanda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya yafe musu kusakuransu. Wanda suka yi wannan abin idan da gangan suka yi, ya Allah kar ka yafe waɗannan bayan Allah, ko su wane ne su ya Allah. Allah ka gaggauta ɗaukar mataki akan ko su waye suka yi injiniyarin wannan abu. Ba ma goyon ba, ba mu goyi baya ba, ko muna kira dole a tashi wallahi tallahi a ƙasar nan a dinga maganganu da za su tabbatar da ana karɓar yanci. In ba haka ba wallahi tallahi jama'a duk an dinga kashe bayan Allah kenan. Kuna gani duk wanda aka kashe a ƙasar nan jama'a, tun da aka kashe ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙasar nan ba abin da aka yi wa kashe tsammanin za a kashe. An kashe su Murtala, an kashe su Tafawa, an kashe su waye, duk an kashe su. An kashe Sardauna. Abiola ya ci zaɓe, aka soke zaɓen kuma aka kashe shi. Matarsa ta taso tana ƙoƙarin yadda za a yi a kwato yanci wannan, shi ta ba suka harbe ta suka kashe ta. Kudirat Abiola. General na soja a nan a Jos suka bindige shi, suka tsoma shi a rijiya da shi da motar shi. Wannan kuskuren ya taɓa faruwa akan 'yan gudun hijira jama'a, 'yan gudun hijira an taɓa jefa musu irin wannan bom ɗin.
An kashe iyayensu, an kashe mazajensu, an kashe ƙannansu da yayinsu. Sun zo sun taru a tantuna suna zaune, ana kawo musu maula ta Sidi, maula ta Balarabe, da maula suke rayuwa. Amma aka zo wai by mistake wai an jefa musu bam. Shi bam ɗin dan uban shi bai san ina ya kamata ya sauka ba, bai san ina ya kamata ya sauka ba, ya kuskure ya je ba. Allah ya yi. Abu na ƙarshe